Cikin labarin Raihanatu da Samir, abin ƙara ƙamari ya yi lokacin da Raihanatu ta bi bayan Samir suna tafiya domin su haura wannan bene domin ta ga menene a saman benen nan. Bayan kuma gashi tana cike da tunanin cewar Samir ya ce zai canja mata wata sabuwar duniya domin ta sha abin mamaki. Sai dai kash, tana son ta tambayi Samir kuma tana tsoro, tana shakka saboda irin daɗin yanayin da take ciki. Tana tafiya sun hau saman benen nan, Samir yana gaba. Raihanatu tana tafiya takalminta yana ƙwas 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 ƙwas. Sai hankalinta ya raja a kan menene, shin wani irin tayis ne Samir ya yi amfani da shi a cikin wannan gida. Kallon da za ta yi sai ta ga tana ganin kanta da kanta completely a cikin wannan tayis ɗin. Ajiyar numfashi ta yi ta, "Wow, wow Samir, Samir na gode sosai." Wato ita kanta tana mamakin lokacin da take cewa "Wow, wow Samir ta gode sosai," saboda ta san da cewar babu wani abu da yake faranta mata rai face irin abubuwan da Samir yake nuna mata a wannan duniya. Haka ya ƙara wa Raihanatu ƙarfin gwiwa da ƙarfin hali na cewar ita kam lalle lalle ta dingi bin Samir kenan, duk inda zai kai ta, ta yadda ya kai ta saboda farin cikin da yake cikin wannan duniya ta Samir. Samir cewa ya, "Baby na kenan, babu abin da kika gani, ba ma ki ga komai ba sai tafiyar mu ta yi nisa tukunna. Za ki ga wasu abubuwa mabambanta ra'ayi da kuma mabambanta abin da ya fi ƙarfin ruhi ya ɗauka." Sai ta ce, "Shin yanzu akwai wani abu da ya fi ƙarfin ruhi ya ɗauka?" Sai ce, "Babu shakka akwai wani abu da na manta da sunansa. Shi ba ruhi ba ne kuma ya fi ruhi. Amma kuma shi ba ruhi ba ne saboda shi yake ɗaukar abin da ruhi ba zai iya ɗauka ba." Raihanatu ta ce, "To lallai Samir na goyi bayan ka, ka kai ni duk inda za ka kai ni a wannan duniya." Ma sauraro, mu haɗu a kashi na 25. Na gode sosai.